Madubin Afirka. Madubin Afirka.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Madubin Afirka. To kamar dai kowane mako mukan shigo da bako domin ya kawo mana irin badakala ko kuma yanayin da ya tsinci kanshi a hannun masu garkuwa da mutane. To kusan makonni 4 da suka gabata an ji mu daga jihar Zamfara. To yau kuma bakon namu ɗan jihar Kano ne. Amma kada ku matsa ko ina, ku jira mu kaɗan, muna dawowa kafin gabatar muku da bakon.
Madubin Afirka. Madubin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, wanda a halin yanzu zan gabatar muku da wannan bako namu da ya shigo cikin wannan zaure namu na Madubin Afirka. To mu, barka da shigowa.
Yawwa Hajiya san alhamdulillah san.
To an zo lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Masha Allah, to sai ka gabatarwa da masu kallon mu sunanka.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ni ne Muntari Alasan Tofa, Local Government, cikin garin Tofa.
To Malam Muntari, barka da shigowa Madubin Afirka a karo na biyu.
Alhamdulillah Hajiya, alhamdulillah.
To Malam Muntari, kai ma ka sami matsalar masu garkuwa da mutane sun yi garkuwa da kai.
Eh, wannan haka yake.
Wanda ka ba mu labarin cewar sai da ka shafa kusan watanni 7 a hannunsu.
Da kwana 16.
To Malam Muntari, ya aka kuka haɗu da su?
Yawwa, alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Abin da na yi tashi daga nan Kano zan tafi birnin Kebbi.
Na'am.
Na je Mayanci.
Mecece sana'arka kuma a me ka tashi?
Wallahi Hajiya, tun da na taso a rayuwa ta sana'ar da na sani mota na sani.
Na'am, kai direba ne?
Ni direba ne, da ita ne komai har yanzu kuma a kanta nake.
Na'am.
Ban taba canja wata sana'a ba. To na taso daga Kano na zo Gusau misalin ƙarfe 5 na yamma, sai na dawo Maru Local Government saboda irin wannan matsala kar ta faru da al'umma fasinja na mota gaba ɗaya muka samu guri inda yake da security muka kwana. Gari ya waye sai da irin motoci suna ficewa irin na BUA.
Eh, kai ɗin wace irin mota ce?
Ni Hummer ce.
Na'am.
Bus. Hummer ce bus. Na zo na fice Mayanci kahi gari da safe misalin ƙarfe 10, ina kan hanyar tafiya ban ƙarasa gidan Kana ba sai na ji tayata ta gaba suna cikin gona, baburansu sun kallo titi. Sai na ji tawo tawo, sai na duba tayata ta baya, ita ma an ce tawo tawo, ta sun kashe ta. To Na harbi ne, sun fasa min tayoyi na guda biyu.
Tawo, tawo ɗin nan na harbi ne?
Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala bai sa sun tarar da kowa wanda suka yi illata a cikin mota ba. Muna tsayawa sai suka ɗauko baburansu, daman guda biyar ne, kowanne da goyon ɗaya. Nan babur ɗaya sai suka zo suka gindaya min babur. Ina sauka daga mota sai mashin. Sun ma wa'annan 'yan uwan tafiya ta suna sauka da ana buɗe ƙofa sai mashin.
Su fasinjoji?
Su fasinjoji na kenan na mota. Shikenan sai suka ɗauke mu, ba wani mai kabari a mota, wayoyinmu duk suna mota, a nan muka bar su. Wannan ɗan sanda Kabiru Bello shine kawai Allah ya sa aka samu waya a jikinsa.
O, a cikin motar taku da?
Fasinjan nawa ba.
Na'am.
Yawwa, shine mun tafi, muna ta tafiya, muna ta tafiya, Kawai sai suka faka mu, sai suka ce, "To, ku zauna nan gurin."
A baburan suka goya ku?
A babura suka goya mu zuwa cikin daji. To mun tafi, mun tafi, shine suka ce mu zauna. Da muka zauna,
Kun kai tafiya ta kai kamar minti nawa ko awa nawa kafin su ce ku zauna?
za mu samu wannan minti 30, rabin awa. Tunda ba mu nisa ba, za mu samu minti 30. Sai suka zaunar da mu, suka ce duk mu miƙe ƙafafuwanmu, har da mace. Ita wannan mata ana tsayawa sai aka ɗaure mata hannu haka, mu kuma sai aka ɗaure mana hannayen mu ta baya. Shine aka ce, "To, ina meye a aljihunka?" Sai na ɗauko kuɗi, rafa ce nan ta 100,000, nan ma akwai 70,000. Sai suka ce kawo su. Su ma abokan kaman da aka yi mun, fasinjan nawa, su ma aka ce kowa ya kawo kuɗinsa. Shine suka bayas. To muna nan sai suka zaunar da mu, suka kama dukanmu, suka kama dukanmu, suka kama dukanmu. To a cikinsu sai ɗaya yake cewa a ya haƙuri, a daina dukan wa'annan, domin me? Suna tafiya a kan hanya, ba su tare wa kowa ba, ba su yi mana laifi ba. Hakan nan kawai muka kama su saboda biyan buƙatar kanmu, domin muna neman kuɗin fansa a tare da su.
Daga cikin barayin yake faɗa haka?
Daga cikin barayi ne suke faɗa, har sunansa na sani. To shikenan, sai ana nan ana nan, yamma ta yi ƙarfe 6 na yamma, sai suka ce to mu tashi, domin a lokacin nan an fasa min jiki, baya na jini, ƙwahuwa na jini, ga nan ma ta duniya ta sani ta gani. Mutanen nan domin babu Allah a cikin zuciyarsu, babu imani a tare da su, duniya kawai suka sa a gaba ba Allah ba. Domin lokacin da suke dukanmu, cewa ne da su, "Don girman Allah ku tausaya mana, don girman Allah ku tausaya mana." Suka ce, "Wallahi wallahi ba za mu tausaya muku ba, saboda haka kowa ya tashi." Sai muka tashi tsaye. Da muka tashi tsaye, da suka yi mana gora biyar biyar muna tsaye, kanin sai aka ɗora mu a babur.
Gora sanda ta gora.
Gora sanda ta lagen ta Fulani. To muna ta tafiya, muna ta tafiya akan mashin. Mu dai ba mu je gurin da hini nan ainihin gurin da suke a zaune ba, da iyalansu da 'ya'yansu na aure da duk wani kafininsu, duk suna nan gurin a zaune da gidajensu irin wanda za ka higa ciki ka sunkuya, irin na Fulanin taki.
Riga.
Riga, irin haka ɗakunansu yake. Kuma isu isu a cikin dajin nan, dabba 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 ta fi 1000 a cikin daji. To muna zuwa nan gurin da ba mu je gurin nan ba, hajiya, he misalin ƙarfe 1:30 na dare.
Tun 6 na yamma.
Tun 6 na yamma ma ana ta tafiya da mu a babur. To muna zuwa gurin sai suka kama tawo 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 tawo. Maƙotansu ma su tabbatar sun yi kamu yau, kowa ya sani wannan sayan bol ne, suna sanar da 'yan uwansu yau Allah ya ba su nasara. To alhamdulillahi, wa'annan mutane sai suka ɗaure mu. Da suka ɗaure mu sai suka ce mu miƙar da ƙafafuwanmu. Da muka miƙar da ƙafafuwanmu, sai suka ajiye mu a nan gurin, sai suka ce, "To, bari mu je mu kawo muku wani abinci." Suka je suka kawo mana abinci. Abincin nan ko ni kaɗai, ba mu biyar ba, ni kaɗai ba zan ƙoshi ba a wannan abinci da suka kawo. Sai suka gaya mana, suka ce, "Ku a ɗan ina ne ku?" Sai muka ce mu 'yan jihar Kano ne. Jihar Kano wace local government? Tofa Local Government. Tofa Local Government a wane yanki? Na ce a cikin mazaɓar Tofa Local Government, ba a ƙauyen Tofa nake ba, a cikin garin Tofa nake. Sai ake gaya mun, kai bawan Allah, direba suke gaya mun, "Kana da iyali?" Sai na ce ina da iyali. Matarka nawa ce? Sai na ce matata biyu ce. ‘Ya'ya fa? Na ce ina da ‘ya'ya kaman 13 a yanzu, banda wanda na bari na bawace take tana da ciki. To shikenan, muna nan muna nan muna tare da su. Gari ya waye, sai suke gaya mana, suke cewa, "To kai ne direba, Da kai da wancan ɗan sanda Kabiru Bello.
Ya aka suka gane shi ɗan sanda ne?
Yawwa, a inda suka gane, na farko ba shi da ID card a jikinsa, ba shi da uniform a jikinsa, ba wata heda a jikinsa wanda za a gane wannan ma'aikaci ne. Amma a wayarsa da aka duba, an ga gurin da suke fareti, an ga gurin da suke yaye ɗalibai a Academy Wudil. Ya ce wannan wayar ba tasa bace. Suka ce, "Don ubanka, idan wannan wayar ba taka bace, ya za a yi ka riƙe wannan? Ga hotonka, ga wannan. Saboda haka idan da kuɗi, wallahi mu wanda ba ma kahewa a ciki ɗan bangahi ne. In dai mun kama, ba za ma mu tsaya wata doguwar magana da hi bayan ka za mu yi mai ta baya."
Subhanallah.
To, sai na ce to alhamdulillahi. Sun mana wannan tambayoyin, sai suke gaya mana, suke cewa to da ni da wannan ɗan sanda sai mun ba su naira miliyan 50 50.
To.
Su kuma shauran wanda ba su kai mu ba a ciki, dubu wannan miliyan 40, ita wannan mata za a ba da miliyan 10. Kuma ita baiwa Allah na ba ta da wanda ta sani, mu ma ba mu san kowa ba, amma zaman mu ya zame mata garkuwa. In ta zo tana kuka, za mu ce, "Dan Allah baiwa Allah, ki yi haƙuri. Yadda kika tsinci kanki a haka, mu ma haka muka tsinci kanmu, amma ki yi haƙuri, ga hikin bai aiki wacce kika haifa a mota, kin gudu kin bata." Ita kukan ma da take, ta ce bata san halin da yarta take ba, domin an auro ta ne a Birnin Kebbi, an kawo ta nan Rimin Gata tana yin aure.
A nan Kano.
A nan Kano. Ta haihu, ta yaye, za ta je can iyaye su ga Yar, kuma he ya ta riga uwar zuwa gidansu.
'Yar. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Allah ya sa aka samu wasu mata wanda suke da tausayi da imani da tsoron Allah, da tambaya da tambaya da tambaya a nan cikin garin Birnin Kebbi, sai da suka je suka dangana yarinyar nan da kakan yarinyar nan wacce ta haifi uwarta.
Ita kuma uwa na jeji.
Ita kuma uwa tana jeji. Sai da aka samu kwana 7 muna daji, sai mijinta sai ya kira wa nan 'yan ta'adda, sai suke cewa, "Ka kawo naira miliyan 10 ka karɓi matarka. Idan ta kuma kwana 3 nan gaba, wallahi kai ta zame, domin mu ba ma ajiyan mace, mi ta riko, mi ta riko, mi ta riko. In dai mace ta fice sati 1, sati 2, to kashe ta muke yi." To, sai aka firgita wannan Mijin nata.
Mijin.
An yi magana Juma'a, rana Asabar da safe sai kuma kiransu waya, ya ce dan Allah, shi a Kano ma sana'ar da yake yi gyaran babur yake yi, ba shi da ƙarfi. Iyayen yarinyar nan yanzu idan aka ce ana neman 2,000, tashin hankali ne, talakawa ne, ba su da wani abu. Amma saboda haka dan Allah ku yi haƙuri, zan kawo naira miliyan 3, zan zo in fanci in karɓi matata. Sai suka ce, "To ka tabbatar idan ka fice Litinin baka zo ka karɓe ta ba, to ka tabbatar ba ka da rabo, iyayenta ba su da rabo, kashe ta zame. Waya ma ka same mu a waya, ba za ka ƙara samun mu a waya ba." Wallahi an yi magana na ranar Juma'a, Asabar, Lahadi, sai ga bawan Allah ne ya ce ga nan a cikin garin Gumi Local Government. Saboda haka hi ba zai iya higo dajin nan ya ba wa annan mutane hannu da hannu kuɗin fansa ba, amma tunda su 'yan gari ne suna buƙatar ya turo mai mahin kenan, su wa'annan barayi su turo mai mahin babban gari inda wani ma bai sani ba, ga kuɗi za su ɗauka su bashi. Sai suka ɗauki kuɗi suka bashi. Mu dai muna tare da wannan baiwa Allah, tunda ba mu san abin da ake ba, su suka san abin da suke kitsawa a waje. A zahar ta yi, la'asar ta yi, sai muka ji an kira suna, an ce, "Ina ka ji da Usman?" Sai ta ce gata. Sai ta ce, "Taso a kwance ki." Ana kwance ta, baiwa Allah ne sai ta kama kuka, ta ce, "Yanzu ni mun shigo tare kuma zan tafi in baku, Sai na ce, kin ga, mu ma ki mana addu'a yadda Allah ya miki mafita, mu ma Allah kai mana mafita.
To masu kallon mu, Allah ya yi mana mafita baki ɗaya. To domin jin ci gaban wannan labari, ga labari ya kwararo, Malama Khadija Usman da alama za ta tafi gida. Kada ku matsa ko ina, muna dawowa, bari mu je hutun takaitaccen lokaci.
Madubin Afirka. Madubin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta muna tare da Malam Muntari. Malam Muntari, barkanmu da dawowa.
Yawa, sanda zuwa hajiya, sanda zuwa.
To Malam Muntari, an kira Malama Khadija, ita kuma har tana maganar cewar kun shigo tare, ita gashi za ta fita. Me ya ci gaba da faruwa?
Yawa, sai ta kama zubar da hawaye, tana cewa yanzu direba na mun zama uwa ɗaya, mun zama uba ɗaya. Yanzu idan ni na tafi, ban san a halin da muka baku ba, ba mu san kuma abin da zai faru bacin bana nan ba, amma ina buƙata ka bani full address a fusa wa'annan su 'yan ta'adda ba su san maganar da muke yi da ita ba. Sun ce mu ba ta dama. Sai na ce, to Malama Khadija, mun baki dama. Sai ta ce damar da na baku ai zan baki. Na ce, baiwa Allah, idan Allah ya sa kin je Kano, tunda kin ce zaki kwana 20 zaki dawo ɗakin mijinki, idan kin zo, tunda kin ga mu ba waya ke ba waya ke ma, ki zo nan cikin garin Kwanar Tofa, Gwarzo Road. Idan kika sauka a Kwanar Tofa, ki ce kina buƙata titi ne kwalta har cikin garin Tofa, ba rafi zaki higa ba, ba wani abu zaki higa ba. Tana zuwa ce ta ce, to in Allah da zan je har cikin garin Tofa. Idan kika ce waye Muntari Alasa, waye Ɗanladi Ibrahim, saboda haka za a nuna miki da kwatance a unguwa kaza nake ni, gidana ma da kin higa nan cikin garin Tofa abu ne ɓoyayye, domin akwai irin ƙaton tanki wanda Abu ne ba ɓoyayye.
Abu ne ba ɓoyayye.
Na ce duk wanda ma kika tambaya ma ba he kin yi kwatancen gidan kin sha wahala ba, ki sami ɗan acaɓa ko mai harkar kamasho, ki ce ina ne gidan suwa ne.
Za a nuna.
Allah Subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya bata iko ta zo ta gaya wa 'yan uwanmu ga a halin da ta banmu, ga rayuwar da muka tsinci kanmu. Saboda haka dan Allah dan Annabi, 'yan uwan wa'annan, ni 'yan uwana aka samu 'yan uwana aka ce ku su taimake ni duk a halin da suke ciki. Sai suka ce, to alhamdulillahi, tunda mun tabbatar ina cikin ƙoshin lafiya, ina da ransa, mu kuma za mu yi iyayenmu bakin gwargwado. To aka je aka ina wannan mota da ake neman abinci da ita?
Ita wannan homa.
Ita wannan homa. Aka ce aka je aka sai da kuɗin, aka sai da mota, aka kira barayi.
Amma Malam Usman, Malam Muntari, Kafin mu kai ga batun siyar da homa da sauransu, tun da gashi an gano ga inda 'yan uwanku suke har an kai musu labarinku, me ya ci gaba da faruwa kuna zaune a wurin?
Muntari, Malam Muntari. Abin da ya ringa jin faruwa, abin da ita wannan baiwa Allah ta gaya musu, ta ce kwananta 3, kwanan mu 3, tun da zan ce kwanan mu 3 gaba ɗaya Akwai bayan Allah da muka tadda su a ɗaure a gurin nan su uku, kuma a ciki duk ko ni kaina nan ɗaya ya haife ni, ɗaya kuma ya yi jika da ni, ɗaya kuma ni ma na girme shi, yaro ne bai fice ɗan shekara 25 ba.
da ita.
To sai muka tara suna ta kuka, suka ce yau kwana 3 an kwance mutum biyu saboda 'yan uwansu ba su da abin da za su karɓi kuɗin, za su kawo kuɗin fansan 'yan uwansu. Da aka kwance shi aka suke ba mu labari, da aka kwance shi aka ce ya tafi ya hanyar ɓarin yamma, ya kalli yamma. Idan ya tafi, su kuma wa'annan Yan fashin daji suna bayan wannan mutumi. He da suka je a he gurin da suke rufe mutane kan su kwance ka, he sun je sun yi haɗa sun rufe. Amma fa he sun tabbatar sun ga sun duba, sun duba yan uwanka ba su da wani abin da za su iya bayarwa, ba su da komai, an nemi taimako babu, ko kadara babu. Kanin he su ce to su suna da yanda za su yi da mutum, bari su je su kashe, dan ba za su ta ajiyar mutum ba kuɗi ba. Idan babu kuɗi suka ce su meye su, shikenan ana nan ana nan.
Ita waccan haƙar da ake yi ta me?
Ita wannan haƙa, he ka zo daidai rami za a samu bindiga AK-47 ɗin nan, su ne ƙananan bindigun wa'annan mutane. Kana zuwa dab da ramin he su ɗauke ka tak, za su yi ma pap, suna kashe ka. Kana hure-hurenka, mu labari sun ba mu sun kuma ba mu, ba mu san adadi ba, sai su zo su rufe ka. Ko ka ƙarasa mutuwa ko baka ƙarasa mutuwa ba, daman rami ne sun yi, kana za su jefa ka a ciki, ba sallah, ba wani abin da addinin Musulunci ya taka babu shi a ciki. Su sun ce ko me suke ma ka daina haɗa su da Allah, ba sa son ma a haɗa su da Allah, domin ba aikin Allah suke ba, ba Allah suka sani ba, su duniya ce a gabansu. Kin ji abin da yake faruwa.
Ka yi maganar bindigu AK-47 ne ƙanana a wurinsu. Za ka iya tuna wa inna irin makamai ka gani a wurin?
Gaskiya zan iya tunawa. Abinda kuma na ɗan rage miki wata magana a baya.
Na'am.
Domin sanda suka kai mu nan gurin, akwai riga ce daga nan bayana aka yanke ta. Da aka yanke ta, sai da ta zo nan sai suka ce mu ɗaura idonmu. Wannan iya watannin bakwai da wata 7 da kwana 16, idon ma a ɗaure yake, ba ma ganin komai. Idan muna son mu ga wani abu, sai dai wani abu ne za mu musu, walau tsince-tsincen ledoji, walau robobi irin na lemo da suke sha, walau kayan shaye-shayen da suke yi.
Ko suna shan ƙwayoyi?
Eh, suna shan ƙwayoyi. A kullum ni da jin kunne na, tunda mu muna ɗaure ba mu muke siyo musu ba. A kullum gari ya waye ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 9 na safe suna shan kayan 100,000.
Su suke gaya muku?
Su suke gaya a jin kunnen mu. Za a ce a je a siyo Ardona taba kenan ta 50,000. A je a siyo, su gaya mana za a je a siyo Ampiclox, shine wanda ake cewa tablet, shi ma na 50,000. Idan kuma sun gama a cikin awa ɗaya sun gama shanye wannan kayayyakin. Idan suka shanye wannan kayayyakin, kanin za su ce to wa'annan bari mu zo mu musu mu ba su shayi, domin mu tun da ɗaurarru ne, shayi shine maganinmu, shine abincinmu. Ni kaina nan tunda ina ɗan jihar Kano, ni Zamfara ko Sokoto ko Kebbi sai dai in fice su, ko kuma in je in kai harkar transfer in je in dawo.
Fasinja.
Yawwa, to ana wannan sai suke gaya min, suke cewa to yanzu.
To shi kafin mu je, shi shayin wani irin shayi ake ba?
Yawwa, ni ma ban san irin kalar shayin ba. Ni abin da na ɗauka shayi irin namu na gargajiya nan da muke sha na ruwan zafi. Ashe su shayin da suke magana duka shine an baka, a farfasa ma jiki shine an baka shayi. Su a nasu Su yan fashin daji, su in dai sun ce shayi to duka ne.
shayi.
Kuma duk cikinsu idan ɗan ƙarami a cikinsu kaban ma'aikata ne, a ce akwai espeto, akwai sajan, akwai kofur, akwai kurtu. Kurtu shine farkon shiga aiki kenan, ba shi da igiya ko ɗaya. To wannan kurtun idan ya ɗauko ina dukan mu, ina dukan mu, cewa za su ƙara musu, su manyan kenan.
Ba sassauci.
Ba za su ce su sassauta ba. Sun ce ai sassauci in dai ka baro gidanku sassauci ya ƙare. Saboda haka su yanzu suna umartar mu, dan Allah dan Annabi, ‘ya'yanmu da matanmu, tun da ba mu da abin da za mu ba su, mu kira su a waya, za su kira su a waya mu yi sallama da su, su fa kashe mu za su. To akwai wani babban su ana cewa da Hikawa Ali.
Shi kuma ƙarshen mara imani, wannan mutumin ba shi da shi kwata-kwata a cikin zuciyarsa. Kuma idan ya ce a yi abu, za a yi. Idan ya ce ba za a yi ba, ba wanda ya isa ya tare a gurin. Da shi da Kwamanda Bello. Su biyu kenan, su ne wa'annan masu ba da direction duk wani abu da ya faru, ko wani abu ne, ko sun an kawo kuɗi ko ba a kawo kuɗi ba, ko za ka yi waya da 'yan uwanka, wa'annan su ne shugabanni. Sai abin da ko kuɗi aka kawo, su za a ba. In za a yi waya da 'yan uwana, da su za a yi waya. Wayar su ce, komai nasu ne. Kuma baka isa idan kana waya da 'yan uwanka ka koma gefe ba. Sai dai duk abin da za ka yi, za su ƙaro handsets, kana suna jin komai. Kuma idan za ku yi waya da su, magana ta dan Allah, wa'annan mutanen ba su da kirki. Rahin kirkinsu, ba dama ka yi sirri kai da 'yan uwanka. Kuma duk abin da za ka faɗa a gurin nan fa, sai abin da suka karanta ma kan ka fara. Idan baka bi wannan umarnin abin da ka faɗa ba, to kana yi shi dai ka ga sun kada kai. Ni na faɗi, ina waya in faɗi in suma, ban san iya adadi a wannan gurin ba.
Me yake faruwa kake suma?
Yawwa, abin da yake faruwa nan, tun kan a kwance mu za su ce ku gaya 'yan uwanku abokin tafiyanmu, abokin tafiyata an kashe shi. Shi ma idan ranar da zai zo ya waya, za su gaya wa wancan, shi kuma idan ya zo ya je waya, zai ce ni kuma maciji ya sare ni. Domin su tayawa da iyayen mu hankali, idan bacci suke yi su tahi, saboda a yi a kawo musu kuɗin fansa. Ba wai so suke su ta riƙewa ba. Sun ce suna riƙe mutum har tsawon shekara guda. Idan sun tabbatar za a samu kuɗi, har tsawon shekara guda za su riƙe mutum, za su yi ta bibiya kamun har Allah ya yassare a kawo wannan kuɗi. Amma idan suka lissafa suka ga babu kuɗi, kamar maganar da na gaya miki a baya, kashe mutane suke yi. Ba wai a daure za a kashe ka ba, sakin ka za a yi kana tafiya, su kuma suna bin ka a baya, su biyu ko su uku. Sai su dama za su saita ma su ce nan za ka yi. Kana ta tafiya, sai sun zo daidai gurin da suka yi haƙa, kanin kawai sai dai ka ji babu kai. Sun kashe mutum. Kuma suna kaihewa dama jan ka za su ta he cikin rami. Haka gahi ba wanka, ba wanki, ba sallah, ba azumi, ko yankan farce babu. Mutum sai ya fita daga hayyacinsu ya koma kaban siffa ta mahaukata. Su yanzu ƙanana da muke a ɗaure, wanda suke ɗaure mu ƙarfe 7 na safe, ƙarfe 7 na magariba, to su ƙyanƙyamin mu ma suke yi yaransu. Domin idan suka zo za su ɗaure mu ko za su kwanci mutum, ina tsaye, don ubanku ga mu kulle nan, ku kwanci kanku. Za mu kwanci kanmu. Ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 5, 10 sai ya zo ya zage ka, ba yanda za ka yi saboda ƙarfin bindiga, dole ka zara musu ido.
To dole ka zira musu ido, yaro ɗan shekara 5 dole ya zage ka, kuma dole kai ma za ka haƙura. Masu kallon mu, sai in ce to a tara a yi haƙuri zuwa mako mai zuwa, insha Allahu za mu ƙara ɗorawa da hirar Malam Muntari Alasan, wanda ya kwashe kusan watanni 7 har da ƙarin kwanaki a kan hannun 'yan bindiga a jejin Zamfara. Malam Muntari Alasan, sai ka yi sallama ga masu kallo.
To, alhamdulillahi, jama'a sun ce mai Sai wani makon idan Allah ya kai mu, idan muna rai da lafiya, za a kuma jin mu a wannan shiri.
Sai wani makon. To shikenan, ni ma a nan Halimata Abdullahi nake cewa a madadin kowa da kowa, masu kallon mu, mu huta lafiya.